Ƙasar nan ta ci gaba a yadda take a yanzu ko, na rantse da Allah, coup ɗin Oka sai ya tabbata, imma hissiyan wa imma ma'anawiyan. Oka ɗin na wani kafiri ne da suka yi juyin mulki, sai suka datse wasu jihohi nan, sai suka ce mu sun tura mu Nijar, sun haƙura da mu, ba su buƙatar mu. Wannan coup na Oka, ina son ka gane, theory ne wanda yake philosophy ne, wato tunani ne, wata aƙida ce. A yanzu da yawa abin da ake gani kenan, ba mu da wani amfani a ƙasar, ba mu da wani contribution towards the development of the nation, ba ma amfanar ƙasar da komai, ba ma iya producing komai, we are not productive, ba mu da wasu resources, ba mu da wani abu. Har ran nan ana bakan magana aka ce ko a majalisa duban su, ba abin da suke iya surutu sai dai me? Sai dai bacci kawai. Amma an zo magana kuɗi sun fi kowa. Haka ake goranta mana. Ba ina cewa lallai na yadda da aibin da ake faɗa mana ba, amma akwai wata shubuha a kanmu. Kar ka sake ka ba da damar shubuha a kanka. Gaskiya saboda Allah dole mu gyara, jama'a. Idan ka tafi Abuja yanzu ƙarfe 6 za ga magina suna fara gini. Daga ina maginan nan suke? Daga Makurdi, daga Owerri, daga Ibadan, daga kaza. Sai ka ga wani abin mamaki, sai ka ga 'ya'yan Hausawa musulmi da ke tafiya nan su ma kuma sun ɗauka haka. Nan kuma muka ɗauke su za su yi aiki fa. Za ka zo da safe, sai 11 zai zo. In ya zo 11 kuma wai sai ya ce to bari ya je ɗauko kayan aiki. Ya zo a makare, sai 11 ya zo. Kuma wai da ya zo yanzu to ya zo ya gaya ma ya zo ne, to bari kuma ya je ya ɗauko kayan aiki. Tsakani da Allah jama'a, yaushe za mu ci gaba da haka? Ba za mu ci gaba ba. Ba za mu ci gaba ba jama'a. Wallahi tallahi dole mu gyara. Kun ga idan ba haka ba, waɗannan mutanen da muke ganin su na 'yan Niger Delta ko, wallahi sharrin su yafi sharrin Ojukwu, sharrin su yafi sharrin 'yan Biyafara. Makircin da suka shirya mana a yanzu, wallahi Allah ne kaɗai zai iya hayar da mu da imaninmu. To in kuma Allah ya tuhumce mu ba mu da imani, wallahi zai sarayar da mu a hannunsu. Sun tura matasansu, matasa ne ba wanda ya koya musu, sun iya abin da suka iya 'yan Niger Delta. Balle yanzu an ɗauki mutum dubu nawa, an je an ce ana training ɗinsu, za su dawo me za su yi? To sai kai ka fara fahimta in kana da nazari. To tattare da haka jama'a, mutanen mun gari ya waye, madadin ka yunkura kai wanka, to yanzu me za ka yi? A sai mutum ya ƙara gyara wurin zama. Ka je ka gansu su ƙarfe 4 na asuba arniya ta tashi, ta tafi bakin ruwa ɗibo ruwa, ta yi wanka, ta gyara, ta tafi, ta je ta zauna ta fara gasa kifi ko gasa masara. Saboda haka ba ina aibanta 'yan uwana musulmi ba ne ko 'yan uwana 'yan arewa, amma akwai takaici a ce naka kullum shine kashin baya. Akwai abin takaici. To sa'an nan ka dawo ɓangaren yaranmu, ka je ka bincike in an rubuta jarabawa me yake faruwa tsakanin yaranmu da yaransu can. Za ka ga adadin yaransu da suka rubuta jarabawa a jiha ɗaya sun kai adadin yaranmu na jihohi biyar. Tattare da haka je ka ga irin yadda sakamakon jarabawa yaranmu yake kasancewa. Don haka su je su cika jami'o'insu, sannan su kwararo su zo su cika namu. Iyakacin kalmar da muke iya faɗi sai mu ce ai duk result ɗinsu result ɗin ƙarya ne. To in ka ce duk result ɗinsu result ɗin ƙarya ne, magana ce ka yi, amma implication ɗinta yana da yawa. Kenan yanzu dukkansu da suka zo suka taru suka cika ABU da result ɗin ƙarya ne? Ashe ABU tana ɗiba masu result ɗin ƙarya kenan? Ashe Usman Dan Fodio University UDUS, ashe Unimaid, duk inda ka je a Najeriya sun cika ta. Najeriya ta Arewa. Jami'ar da kaɗai suka yi ƙoƙari suka iya riƙe pride ɗinsu gwargwado, ɗan gwargwado, su ne Kano, su ma ba irin yadda muka sani a da ba. To amma wajibi ne mu gyara, wajibi ne mu gyara jama'a. Babban mutum sai zo ya kamfani a garinsu, amma sai ya ce zai tafi zai ɗauko arniya, ya yi aiki da ita a Abuja, ya ga ta iya aiki, ta iya amana, ta iya kaza, shikenan. Wani babban ɗan takara da muke da shi a jihar nan namu, duk talakawa shi suke so in aka zo zaɓe. Idan ka je ofis ɗin shi a Abuja kaf, Babu mai sallah, shi kaɗai ne mai sallah ofis ɗin, har direban shi ba mai sallah. Shi ne wata ran na ce mishi, amma ya haka? Ya ce, ai shek, ya kamata in tambaye ka ya aka yi ne. Na ce, ai ofis ɗinka ne. Ya ce, to ai ku ne malamai, kun fi mu sanin dalili. Ya kauce, ni ma na kauce. Ya ce, to billahi lazi ba wai Hausawa musulmi ba, 'yan garinmu na rinka ɗibowa, 'ya'yan 'yan uwana da ƙannena. Ya ce, amma wallahi sai da suka rushe ofis ɗin, sai da na rufe ofis ɗin na sake nemo jali, sun rusa ni gaba ɗaya. Ya ce shi ne da ne reshuffling gaba ɗaya, ya ce ni ne kawai musulmi, in ta da iƙama ta in yi sallata ni kaɗai. To jama'a, babu haɗari? Akwai haɗari, akwai haɗari.